To masu buƙatar application ɗin, za ka je cikin Play Store ne, sai ka yi searching UEEX. Wani application da na rubuta, mun gan shi, UEEX. To akwai masu complain cewa ba sa ganin shi, wata wayar is not supported. Za ka gan shi, sai ka yi downloading. So wayanda kuma ba su da shi, zan ajiye musu shi a cikin Telegram group namu. So na Telegram kenan, ba na WhatsApp ba. So wanda ba su da shi sai su shiga Telegram group namu. Insha Allah zan yi dropping APK ɗin yadda kowa zai samu ya downloading, tunda na wani ya ƙi buɗe, na wani yana buɗewa, na wani baya buɗewa. So aka zo cikin Telegram kamar haka, za ka searching Arewa Crypto Technology. Kun gan shi, wannan shine group namu a haɗe, Arewa Crypto. So da kai searching, insha Allah zan yi dropping na shi a application ɗin nasu na exchange wanda mutum zai withdraw. An gane ko? So bayan an tura maka dalar ka ta shigo cikin wannan, so ana da buƙatar kuma in kana so za ka iya canza kuɗinka, an gane ko, daga wannan UEE ɗin ya koma USDT. To za ka shiga trade. In ka shiga trade, ga can sama inda aka layi layi guda uku, aka sa USDT slash UE slash USDT, an gane ko? So nan za ka danna. An fahimta ko? So nan za ka danna. So ga shi nan inda na zagaye muku, nan za ka danna. Da ka shiga, za ka yi searching coin da kake so ka yi swapping into dollar. To shi sunan shi UE, shi za ka yi searching. Ga shi nan kun gana UE, sai ka yi mai da shi into dollar. Ga wajen buy, ga wajen sell nan. To kun gani, ga wajen selling. So zan sake sa amount ɗin abin da kake so. To ni zan sa shi duka ne, zan yi selling. So game da kuke gani yanzu nan, ga UE ɗina, ga kuma USDT, ba ku kwandala a ciki. So amma za ku ga da account ɗin ba lallai ka cire shi ba daga nan, sai ka kai KYC. An fahimta ko? So sai ka je ka danna selling. An gane? Sai ka je ka danna selling. Ni yanzu zan danna selling ne, sai in sai da shi gaba ɗaya. Quantity guda nawa zan sa? Max gaba ɗaya. So kowanne da aka tura min yana $6.7, eh, 6.7, amma yanzu ya kai 7 point wani abu. So coin ɗin na tashi. So kun ga order placing successful. So sai ya koma market. So sai ka ɗan yi refresh haka ko ka jira shi. So za ka ga, so kun gani USDT ta hau yanzu. So amma kamar yadda na gaya muku, sai ka yi KYC, za ka iya tura wani. Kun gani, ga dala ta zo 6.99. So wannan shine a bayani a taƙaice. Sannan kowa ya dage KYC. Sannan za a je muku invitation code na shi exchanger wannan kenan. Dole sai ka shiga da invitation code, sannan kuma sai ka yi KYC. Allah Ubangiji sa mu dace. Don Sadiq.